Ɗan Majin Gwandu nawa ne, surukina ne, kuma ina tare da shi 100%. Yanzu wallahi talaka ne gani Aliero a jihar Kebbi ko kare an ka ɗaisuwa, wallahi na haison in bi shi da in bi Aliero. To zan ɗan ɗaga ma Aliero ƙafa kaɗan hisha iska. Amma maganar wai an bar faɗa da Aliero, ai mutane su bar wannan tunani. Aliero ɗan siyasa ne na masha ɗan siyasa ne. Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiyata ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. A magana Cika Malami, na so in yi ta lokacin da yake saki. Saboda ita siyasa kowa da nashi ra'ayi. Ni ina ra'ayin ina faɗa da mutum yana saki. Yasa duk wanda ka magana a cewa wai ADC shi kai ko kaza kaza, an kada ban cika kula abin da suka yi ba. Saboda siyasa daban, adawa daban, ƙiyayya daban. Na taɓa kira cewa Cika Malami tsohon ministan shari'a na Najeriya, ɗan jihar Kebbi. Na taɓa kira cewa ya hankuri ya zauna jam'iyya ce ta APC ko wuya ko daɗi. To dalilin da ya sa ni wannan kira, ya yi siyasa ba APC ya fara ba. Amma APC ce jam'iyyar da ya samu dama shekara 8 ya kashe wanda ya kason kashi, ya raya wanda ya kason ya raya, ya ɗaure wanda ya kason ya ɗaure, ya tozarta wanda ya kason ya tozarta. To duk wannan lokaci jam'iyyar ba ta da illa sai lokacin da bai da matsaya. Kaga shekara 8 da yana minista a jam'iyyar APC ya yi su, ba wata jam'iyya ba. To idan mutum ya zama bai bi sai a bi shi, to akwai shirme cikin abubuwan na siyasa. Allah da rahama ce ya ƙaddari lokacin da Cika Malami aka yi siyasa APC ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Atiku Bagudu a gwamna. Cika Malami ba ciyaman ba ne, ba wani matsayi gare ba, kuma ga gwamna. Amma lokacin da Allah ba shi minista, 'yan jihar Kebbi da gwamnan da sanatocin da kowa aka haɗa kai aka bi shi, kuma abin da ya kaso a kai domin zaton ya kawo alheri jihar Kebbi a samu ci gaba. To, mun ta lalabe, ko da dai Kalgo Local Government na haito mu da ayyukan alheri na shekara 8 na Cika Malami, al'umma su gane ya taimaki al'ummar Kalgo Local Government. Amma sai ga ana surutun banza, ana zage-zage. Kullum na faɗa mutane, zagi ba siyasa ba ne. Siyasa siyasa ce, kana kare sana'ar ka, wancan na kare nashi. Kuma kasuwa baka hana maƙiyi ya shigo, baka hana masoyi ya shigo. Amma daga lokacin da ka zagi wani, to wannan an tashi daga siyasa. Uban wane, uwan wane, wane, duk an tashi daga siyasa. To Allah da iyawa ce ya ƙaddari kowa ya bi Cika Malami har shekara 8. Da aka zo lokacin takara, kuma kowa ɗan APC da gwamnan da kowa wanda ɗan jam'iyyar APC ya yadda a bar ma Cika takara ba da jayayya ba. In kuma akwai wanda an ka san ya yi jayayya da Cika, don Allah a hisso shi. Har aka kai Cika da kai ne ya ce bai takara. Allah ya ba wanda ya shirya ba shi a Ƙauran Gwandu. To, kaga Cika Malami ya ce bai takara, Allah ya ba wani. Yanzu Cika Malami ya sauka minista, ya ce a wanga da a gwamna bai cincinta ba. Dole ya sauka, tenuwa guda ya miƙa mai. Saboda shi yana ganin shi awwa shi Cika Malamin, shi yana ganin waye hiya, shi yana ganin bakin mi yake. To abin dariya, Ƙauran Gwandu da ya zama gwamna, akwai kwamishinoni waɗanda ya ba Cika Malami ya kawo sunayensu, har yau suna nan, Ƙauran Gwandu bai taɓe su ba. Akwai SA da advisors waɗanda Ƙauran Gwandu ya basuwa, Cika ya kawo sunayensu. Da yawansu suna cikin ADC inda Cika, amma Ƙauran Gwandu bai taɓe su ba har yanzu. Da kwamishinoni, da SA SA da advisors, in akwai wanda an ka ce riƙe mai an ka yi albashi a taɓai su, sai su yi magana. Su sai su ta maganan cewa ai Cika ya taimaki Ƙauran Gwandu. Ni kuma a sani na Ƙauran Gwandu ya taimaki Cika. Don Ƙauran Gwandu na ƙasa, Cika na ƙasa, Ƙauran Gwandu na da muƙami. Cika na ƙasa, Atiku Bagudu na da muƙami. Amma duka sun kai hankuri matsayinsu na 'yan ƙasa guda, gida guda, da aka ba shi minista duk sun ka yadda sun ka bi shi domin a kawo abubuwan ci gaba a jihar su, amma ba a samu an kawo ba. To, abin tausayi, har yau aka ɗan ƙananan yara waɗanda ba san siyasa ba, ba san shugabanci ba. Sai suna Allah shi ɗebe ma jam'iyya kaza albarka. To duk abin da wanda kaka bi aga hannu ne wa cikin wannan jam'iyya samo shi. Kaga in wannan jam'iyya kana so Allah ya mata, to kayanta da an ka ɗauka su ko kaka da ayi. Alhaji, akwai magana mai yawa, idan muna da rai da lahiya Cika ya dawo. To wannan zai ji magana ga kunne ne za mu yi magana. Amma dai muna wannan ne domin mutane su sani Ƙauran Gwandu bai ci amana Cika ba, Atiku Bagudu bai ci amana Cika ba, jam'iyyar APC bata ci amana Cika ba. In ka ce abin da aka yi ana wa Ƙauran Gwandu adawa sai abu yadda makiyayya. Kai na aka kawo mata da ubanta da uwarta da 'yan uwanta da sarkin gari, kowa cewa ne a wuri matar ga an yarda. Kowa da biɗarta inda kana so. Sai ka zo ka ce gaskiya ba ka yi. An ka ce to da Allah jama'a cikin ku, sai Allah ya ba wani ce shi shina son ta, sai ya aura. Da ka ji labarin suna can zaune lahiya, sai ka ce wani kana ina ce, ya ce to ka sake ni ka son matan nan. Kuma wallahi in baka sake ta ba komi na samun ka. Sai an ka samu wasu dambalalli suka ce a bari su ruwa maka baya, tun da kana da yan kuɗi dole sai wannan ya sake matar ka aura. To da Allah, mai riƙe da matan nan ka hasada ka ko kai ka hasada ce? Mai riƙe da matan nan ka takaicinka ko kai ka takaici ne? Sai a zai magana, oh, gwamnati ta jihar Kebbi da gwamnatin Najeriya sun sa siyasa sun riƙe Cika. A'a, shi Cika da siyasa ya riƙe wasu. Shi Cika da siyasa ya aika har ƙasashen waje ya unhwan da dama ce an ka kamo wasu an ka kawo mai wa da ya kaso. Saboda ka siyasa ko ana so ko ba a so da siyasa Cika yayi. In kuma da wani boko ɗaya na Cika yayi abin da ya ga dama a Najeriya shekara 8, to sai a faɗa mana wani irin boko na. Da siyasa yayi, yau kuma abin da ya tara ya ruɗa shi har yammance akwai gwamnati. Duka da Cika Malami da duk waɗanda aka magana adawa, ni har dariya nika ce wai waɗanda da sun ka haɗa kansu ADC suna iya ansan gwamnati, da ƙaƙa suka ansan gwamnati? Su sun ka ci amanar dattijon ga Allah ya gafarta mai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta mai, yayi abin da ya kamata 'yan arewa ko Fir'auna ya taho mulki ya iske su lafiya lau. Amma ya dasa mutane da yawa waɗanda ba arewa a gabansu ba, ba gidajensu a gaban ba, mutane a gabansu ba, abin da a gabansu aljihunsu da ɗiyansu da matansu. Amma kuma wai yau sura suka zo ka ce kai jama'a ku to mu cece ku mu ƙwace ku ga azzalumai. To zaluncin da kun kai lokacin can shi ko yana ina? Akwai dariya Alhaji, mutumin da ya yi minista lokacin Buhari, kuma an wa Buhari kyakkyawan zato, amma kai baka kulla komi al'umma sun ka unhwana ba, wai hana ba haka wasu na kahirta kansu su. Don sai ga wani ya ce oh ai da ya yi sata gara da wanda ya yi sata ya kawo ƙasarsu. To wurin sata ba gara, ko mai gidanka ya yi lehi lehi na, ko masoyinka ya yi lehi lehi na, ko wayi lehi, kuma halatta lehi kafirci na. Amma yin lehi ba shi, akwai laihukan da aikata su ba kafirci ba ne, amma halatta su kafirci na. Saboda masu rubuce-rubuce da ɗumin o gara wanda ya yi kada na ɓanna su ruha ma kansu asiri, in ba haka ba suna kwana kahirai sun bar addinin musulunci. Saboda ka Alhaji, akwai maganganu da yawa muna iya takaitawa domin mu saurari kila A taimake mu cikin local government 21 a faɗa muna ayyukan da Cika yi Kalgo Local Government kamin mu ci gaba. Ya tuna waɗanda ya yunƙuri ya lankwashe sanda yake da dama, sannan ya yi tunanin dama ta kuce mai kuma wadda ya kaso ya kai. A'a, wannan Allah adda matsayin yin wadda ya kaso. Duk wani shugaba wallahi bai isa shi abin da ya kaso 100% ba. Saboda haka muna jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, wanda Cika da mutane ne ka hasada, wanda Cika da mutane ne ka gwada ma ƙiyayya, amma yana hankuri bai rama ba. Ana ta maganan mulki, a Ƙauran Gwandu bai iya mulki ba, saboda haka Cika ya iya mulki. To Cika da iya mulki ne na yake da wagga ɗumbin tuma da aka yi mai? Sai ka ce wai, oh, ai kuɗin sun dawo biliyan 7 da biliyan 7 da 8 da wani abu, asibiti nawa suka gina, firamare nawa suka gina? Baka kurin an yi sata kuma kana cewa wai kariyar sata haka kana tudu, baka taɓa ko ciyaman na local government ba, baka taɓa koyin kwamishina ba, amma wai sata kaka kariya. To don Allah kamin mai program ya yi program ko ya yi magana akan harkokin Cika, ka taimaka muna ko garin ku mi Cika ya kulla. Abubuwa Alhaji Umaru suna da yawa, suna da ban tausayi. Zaka ga yadda wasu, ba duka an ka zama ɗaya ba, akwai waɗanda cikin kalamansu akwai dattako, akwai hankali, akwai addini, amma wasu da rubutunsu da karatunsu da aikinsu cikin lalurar da aka yi ta gidan Cika, za ka ga cewa ƙiyayya ta su kai kai tsaye. To, mu komo mu duba Najeriya. Najeriya ta samu independent, kamar gashin samun 'yancin kai. Waɗanda sun kai mulki a lokacin a arewacin Najeriya da Najeriya, akwai Tafawa Ɓalewa, akwai Sardauna, duka Allah ya saka musu da alheri. Har yau moriyarsu aka ci, amma kashe su an kai saboda ba su iya ba ne? Ko saboda sun yi ni? Har yau moriyarsu aka ci. Har yau ko kana so ko baka so sai ka tai wuri ka ga moriyar Tafawa Ɓalewa da Sardauna. To, amma wasu sun ka kashe su suna ganin ba su iya ba. Aka dawo kusa-kusa, Murtala ya yi iya ƙoƙari, kashe shi an kai. Masu kashi ne ai gani suka bai iya ba. Aka dawo kusa-kusa, wannan Abacha ya yi ƙoƙari, kusa-kusa ana tuman wasu sun ka kashe shi. Aka dawo 'Yar'adua, duka Allah ya gafarta musu. 'Yar'adua da ya kamu da rashin lahiya, 'yan arewa ka cewa a gaggauta ba Goodluck mulki, 'yan arewa. Bayan Goodluck ya hau zama shugaban ƙasa, 'yan arewa sun ka haɗa kai, babu masallacin da ba a kunuti Allah ya ɗebe shi. Bai cincinta ba. Saboda haka in kaga an ce ka cincinta ko ka iya, wallahi baka dana. Da kaga an ce ya iya, to babu. Yanzu ga da aka yanzu waɗanda abubuwa da aka magana ana goyon bayan Cika ya zama gwamna da wadda ya yi shekara 8 a federal, ita ta zai raya al'umma Kebbi. Wannan maganganu ne irin na 'yan siyasa da waɗanda ba su san siyasa ba. Muna roƙon waɗanda sun ka san siyasa ko a cikin ADC suke, su taimaka su lura da waɗanda ba su san siyasa ba, kalamansu na ƙara wahala ga mutanensu. Don yanzu ka ga jiya 7 ga wata, ana tunanin a ba da Cika beli. Kalaman da wasu ka yi, kalamai ne irin na rashin sanin ciwon kai. Ni wallahi da ni ga suna kalaman, na yi tunanin ma shi Cikan yana hannunsu, don ni ban da wani farin cikin Cika na tsare ga wani ko wani. Amma abin mamaki yake ce wai eh, ai yana can ma bai hito ba. To ka gama bikin su wa Allah godiya kamar wanda wasu su sun kai. Wasu masu hankali sun yi ma Allah godiya, amma wasu da zage-zage da kaza da kaza, o Allah ɗibe muku albarka, mutum guda kuka shakka, wane na shi anwa ni Cika yayi a jihar Kebbi da Najeriya wanda aka shakka ti? Ni Cika ya kulla a jihar Kebbi da Najeriya wanda aka shakka ti? Wane taimako Cika Malami yayi a jihar Kebbi da Najeriya wanda aka shakka ti? Cika Malami shi an ministan da shekara 8 a jiha ta ya bar jam'iyya, babu exco na local government ko na mazaɓa, har da na mazaɓar su wanda ya biyo shi. Saboda mu siyasa ba ita aka yi muna barazana ba, amma zagin uwaye da ubannai wannan mun yadda masu yi su yi. Amma a siyasa ba a buɗe muna ido da yarda Allah, saboda muna Ƙauran Gwandu.
Muna Atiku Bagudu, muna yin masoyansu, kuma maƙiyansu ba za mu bi su ba, mu hulɗa da maƙiyansu. Kuma in ana tura ka a ce wai oh kakkai Tinubu, kakkai kaza, alhamdulillahi, ka tai ka bi wani shugaban ƙasa ya ci zaɓe su koma su ce ma mina haki. Saboda wallahi ɗan siyasa riƙi siyasar ka. APC ƙasa har sama ita muka yi. In ka so ka ɓace ni in ni gita in ka isa taron mun ƙaƙƙashi ka gani.
To, akwai tafiya da ka asasa ta TKB Initiative mai manufa ta tallata shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da Ƙauran Gwandu da kuma mai girma ministan kasafi Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Me manufar wannan tafiya kuma me kake son ka cimma?
Alhamdulillah.
Dan tallan jam'iyyar APC ga
wannan tahiya ce movement ne.
Na'am.
A movement ni alhamdulillah duk mutane sun san PDP na hito. Amma uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da Najeriya da gwamnan jihar Kebbi da ministan kasafin kuɗi da mafi yawan mutanen jam'iyyar APC irin a Dallato, irin Tunga, irin Inabo, irin kwamishinan kuɗi, irin Bello na Haliku, irin Dutsen Mari, da irin Zayyanu Aleru, da kwamishinoni da yawa, da ciyamomi da yawa, da 'yan majalisu da yawa, da shugaban jam'iyya kana da abokan aikin shi da yawansu suna mutunta ni, suna karrama ni, kuma suna saurare na. To bisa ga wannan na yi tunanin bai kamata in zauna kurum ba ni da irin abubuwan da nika iya gwaji na alherin shugaban ƙasa da alherin gwamnanmu na jihar Kebbi da alherin ministan kasafi na Najeriya Atiku Bagudu. To wannan tahiyar ba ƙungiya ba ce, ni ne kawai ni shirya abita ni biɗo waɗanda ka iya zuwa mu yi aiki tare, ba su da sakatare ciki, babu ma'aji ciki, ba wani abu ƙungiya, ba mu da ƙungiya. Sunan tahiya Atiku, shugaban ƙasa Tinubu Ƙaura Bagudu Initiative na Mashaya Movement. So wannan abin da muka yi ayyuka ne na shugaban ƙasa, na mai girma gwamna, na mai girma minista, muka bi lungu da saƙo mu ɗauko kuma mu sa mutanenmu masu waɗanda an kawo abin don su unhwana su yi godiya a tabbata an yi, ba turo muna aka yi aiki a ce ganin ku tallata, a'a. Ma'aikatanmu ka zuwa su gani ga ido cikin garin nan kuma su yi hira da mutanen gari. In sun ka gama sai a ɗauko mu zo mu ma mu tallatan ma duniya. Wannan aiki ne wanda shugaban ƙasanmu ya yi ma wuri kaza. Wannan aiki ne wanda gwamnanmu na jihar Kebbi ya yi ma wuri kaza. Wannan aiki ne wanda ministanmu na kasafi Atiku Bagudu ya yi ma wuri kaza. Wannan shi aikin da muka yi, yana yi wa can gaba in Allah ya so mu faɗaɗa idan jam'iyya ta tsaye da 'yan takara, to ne mu haɗa da 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC na asali. In Allah ya so mu ci gaba da tallata jam'iyyarmu da ayyukan alherin jam'iyyarmu da masu yin alherin jam'iyyarmu.
To a iya cewa ana wata ga wata. Sanata Muhammad Adamu Aliero ya sa an aiko maka da sammaci bisa wasu tuhume-tuhume da zarge-zarge da ake musamman na ɓata suna. Ya wannan abu ya same ka kuma wani shiri kai domin tunkara wanga abu? Akwai hujjoji da dalilin na kare kai?
So nan ina so in kira ga manya masu albarka 'yan jihar Kebbi da wajen Kebbi waɗanda sun san yadda suka yi da ni cewa Aliero ya kai musu koke don Allah in ɗaga ƙafa. Duk waɗanda mun kai da su sun sani, ba sai na faɗi sunan wane ko sunan wane ko sunan wane ba. Amma shi Aliero shi aiko yaro ne yake ƙarya na Aliero bai kai koke ba. To bisa ga abinda ni dariya cikin wannan sammacin da aka kawo ran Juma'a, kuma nika son yi magana domin waɗannan mutanen su sani bayan suna ta kai da kawowa a kaina domin a bari hisheɗa, to ga wadda ya sake. Kullum ina haɗa mutane, Aliero ya san na san shi 90%.
Wallahi ya san na san shi, don hulɗa mun kai da shi bakin raina lokacin da ni na ɗauki amana zai cika, shi kuma ashe yana da manufa. To sammaci dai alhamdulillahi yana can tsakanin lauyoyi ne da lauyoyi na, ana can ana gwaba. Kuma wallahi Allah ya sani bani da buƙatar sauƙin Aleru. Duk abin da Aleru ka shiri duniya, wallahi na shirya wanda shi na tarbun Aleru ya yaƙe ni da baki, Aleru ya sa an yaƙe ni, Aleru da Abba da Kabiru sun yaƙe ni ta kowace hanya. An zagi mahaifana, an zage ni, an yi min ƙazufa, an bi ni a halaka, duka akwai abubuwa. Kuma wannan magana ta an bi ni a halaka, har da security da na wurin su ban ɓoye ba, don akwai abin da nika iya gwaji. Kuma a jihar Kebbi ce lauyan su ya zo gaban kotu ya ce na san su ni ce to duk abin da aka yi min saboda su aka yi min. To abin dariya, Aleru na wurin manya shina doddofa, kuma a ce Aleru ya yi ƙarata. To wannan yana da dariya ya sake don ƙara kusa yanzu ina gan ta kai ta biyar ko ta bakwai. To alhamdulillahi, manyan nan da sun kai ta magana da ni suka roƙa, to zan ɗan ɗaga ma Aleru ƙafa kaɗan hisha iska. Amma maganar wai an bar faɗa da Aleru, ai mutane su bar wannan tunani. Aleru ɗan siyasa ne, na masha ɗan siyasa ne, kuma siyasar ga tashi za ta yi. Aleru na da buƙata, na masha na da wanda yake son shi biya wanda ba Aleru ba. A jihar Kebbi ko kare an ka ɗai suwa, wallahi na haison in bi shi da in bi Aleru. Kaga magana faɗa ya ƙare bai ƙarewa ba a da hishe ni siyasa. To tun da ba a hishe ni siyasa, ran da Aleru su yadda APC, wallahi in ba kunyan wasu mutane masu albarka masu daraja a idona ba, ina barin APC in ta yin adawa. Amma saboda darajar masu daraja sai mun hankuri. Kuma akwai manya sun san ni na faɗa musu, saboda ni ban ko ɗauki Aleru na iya kawo min matsala ba. Abinda duk Allah kawa bawa, wallahi Allah ya mini, kuma in ban gode Allah ba, Allah na kama ni. Saboda haka a Alai Maru da sauran ku 'yan jarida, a zan ɗan ɗaga ma Aleru ƙafa kaɗan isha iska, amma Aleru ya sani ko mutuwa na yi, wallahi mayaƙa ne na nan kwance a ɗaya da lokaci. Ko mutuwa na yi, wallahi da lokaci ya yi, wallahi za ku ga mayaƙa sun taso. Amma dai ni darajar masu daraja zan ɗan ɗaga mai kaɗan isha iska kaɗan, kada a ce wai faɗa ya ƙare. Buƙata gare ni kuma na haisa in bi wasu, kuma dole mu ci gaba da yaƙi. Amma dai darajar masu daraja, to zan ɗan ɗaga mai ƙafa kaɗan isha iska insha Allah.
Honorable, yanzu misali idan aka ci gaba da wannan tafiya tsakaninka da Sanata Adamu Aleru, kuma wanda kila a iya cewa manya su kira ku domin a yi sasanci, kila ka faɗi lisahin abin da za a iya baka domin a shirya. Ni zaka iya amincewa da wannan?
Alhaji, wallahi talaka ne kallo Aleru yanzu. Yanzu wallahi talaka ne gani Aleru. Saboda shi Aleru ya san bai bi na ko ɗari na hakki. Abba ya san bai bi na ko ɗari na hakki. A Kabiru Kamba ya san bai bi na ko ɗari na hakki, amma ni ko maƙiyi na san na bi su hakki. To kuma hakken nan ne an ka gani ban isa ba, ɗan talakawa nike, haɗe ni za a yi, tsorata ni za a yi, mi za a yi. To Alhaji, ina faɗa ma magana a zauna da ni da Aleru ko mu shirya ko hi bani hakke ko guda bani so. Atiku Bagudu da yake da niyya, ai mutane ba sau da mun ka shirya ba. Kuma ban koka ba. Shi ko wanga kowa ya ji ƙarata domin mabiya su shaida fa an ci amanan mu. Masu saurari su shaida an ci amanan mu duka, kuma mun kai, amma aka ce kai mataki dai aka ɗauka mai shi ɗin mi. To yau wallahi zan faɗa ma Aleru kuma zan faɗa ma duniya abin da wawaye ba su sani ba. Babana da ya haihe ni, wallahi shi ya faɗa mini kada in kuskura tsoron maƙiyi. Maƙiyi dai ya ce wallahi ka in kuskura tsoron maƙiyi. Ko maƙiyi ko kashe ni yayi bai yi nasara ba, saboda kada in kwantar maƙiyi na. Shi sa gani an ja ni faɗa ina faɗa hankali kwance. Akwai wasu abubuwa da yawa da ya faɗa ba sai na faɗi ba, amma wagga na fara faɗi. To shi yasa ganin maƙiyi bai tsorata ni. Kuma kira na Ga samari waɗanda ka tasowa, akwai abubuwa huɗu da ya kamata su gane. Na farko, ko da daɗi ko babu daɗi, roƙi Allah ya taimake ka ka zauna da uwayenka lahiya, ka mutunta su, ka ba su haƙƙinsu. Na biyu, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, kowa kaka wa ƙazahi, kowa ga lalurar duniya kaka yi ƙazahi. Na uku, ƙarfe 4 na yi ka bar kwanci, in ka san 4 na yi kana kwana, kakka shiga rikici. In dai 4 na yi kana kwana, to da Allah rabu da rikici, ba naka ba ne. Don lokacin mai kaya ka ce ina mai so, kai ko lokacin kari ido, ina samun kaya, kai kaga babu. Na biyar, na huɗu ko? Na huɗu, jam'in sallah. Ko wace sallah kakka yadda a ce da an ka tashi sallah duk kana can kana kwana. Sallah haki sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan raka'atan alfajr, raka'an nan biyu, ya ce tahi duniya da abin da a cikin duniya. Kaga raka'an nan biyu in kai asarar su, samun su ya ce gwamna na kiranka, samun su ya ce minista na kiranka, samun su ya ce shugaban ƙasa na kiranka. Kuma duk wanda an ka ce shugaban ƙasa na kira ko gwamna ko minista, in ba a hattara ba, in dai ba su taɓa hulɗa ba, ran nan bai kwana. To in baka yi kwana ba, kan bari lokacin da ka alfajir yayi kai yi kwana baka same ta ba, shi kenan zuwan ka bai maka unhwani ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa raka'a biyun nan na asuba na farilla, duk wanda ya same su to ya samu tsari ga Allah na wannan rana. Wannan rana an kai sallar asuba ka samu jam'i, to wannan tsari Allah ya riga ya baka shi ne rana. To saboda haka ina tabbatar muku mun gode Allah ya taimake mu, uwayenmu suka koya muna addinin musulunci, sun ka samu na boko kaɗan. Wasu mu yannan mu su sun yi boko da yawa, amma dai mu Allah bai kaddari mun kai da yawa ba, mun dai kaɗan. To alhamdulillah muna godiya da uwayenmu da ƴan uwanmu da yannanmu da duk sun ka sa hannu mun kaɗan san wani abu cikin addinin musulunci.
Ana ganin ɗan majan Gwandu Injiniya Ahmad Faruk na hannun damansa ne. Shin har yanzu kai kana tare da ɗan maja kuna huɗa arziki?
To ɗan majan Gwandu ko da nisan shi ban tare da Aleru. Kuma ita siyasa ba ta da alaƙa da don ina faɗa da wane ban hulɗa da wane. In na ɗauki siyasa ina faɗa da wane ban hulɗa da wane, ban wa kaina adalci ba, ban wa mutane na adalci ba. Ɗan majin Gwandu nawa ne, surukina ne, kuma ina tare da shi 100%, ba wai 5 ko 10 ko a 100%. Kuma lahiya launi ke da shi, hulɗar su da Aleru su yi a bisu bata shahe ni ba, hulɗata da shi ina yi bata shahe shi ba. Saƙona na ƙarshe, al'ummar muku yi haƙuri, ba wanda aka ba shugabanci a ce kowa ya yi madaidai. Ai hasadar da aka yi ta shugabancin ce kamin ƙaura ya zama gwamna, kowa a jihar Kebbi ya yarda ƙaura mutumin ƙwarai na. Amma zama ne gwamna duk ayyukan da yake na alheri ido ya duhe ko ganin su ba a yi. Wani na ganin lehin ƙaura ba a bashi kuɗi ba, shi kaɗai ya kashe. Wani na ganin lehin ƙaura don mi ƙaura ka hulɗa da na mashaya. Wani na ganin lehin ƙaura don mi ƙaura ba wani kwamishina. Wani na ganin lehin ƙaura don mi ƙaura ba wani ciyaman. Wani na ganin lehin ƙaura don mi ƙaura ya ma wani kaza. To ƙaura kullum mun ka zauna ina faɗa mai hibar shakku mutum ya yi kaɗan. Yadda yake taimakon al'umma, to maƙiyi ne bai in mai da yarda Allah. Yadda yake tausayin al'umma, maƙiyi ne bai in mai da yarda Allah. Yadda yake son al'umma, maƙiyi ne bai in mai da yarda Allah. Kuma addinin musulunci ya tabbatar yadil uliya khairun min yadis sufla. Allah ya samu hannun ƙaura albarka. Wannan albarka da Allah samu hannun ƙaura, ina ba ku tabbaci maƙiyi shi hankuli ba iyawa, ba wai one single hand ba. Wallahi alhajin akwai da lahiya, inda ana gwamna so biyar in Allah so sai ƙaura ya ci akwai da lahiya. Ina isar da godiya ga jinjina ga ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasa Atiku Bagudu, abubuwa na alheri da ya kai da kuma waɗanda aka yi ta tuttura ana ta alheri da masalatai da wurin walimomi da sauran al'umma. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsare su ya kare su, Allah ya taimaki jam'iyyarmu mai albarka.